Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shehin malami Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana cewar mutanen da suka ɗaura wa yarinya aure ba tare da sanin mahaifinta ba sun tabka babban kuskure, kuma kamata ya yi ma kotu ta kama su. Yayin da zaɓen 2023 ya gabato, 'yan daba masu fashi da makami sun ƙara wasa wuƙaƙensu inda suke ci gaba da tsare hanyoyi suna yi wa mutane ƙwaci. Shi kuwa matashin nan da ya daddatsa kishiyar babarsa da adda, kotu ta yi masa hukuncin wan nafsi bin nafsi. Tashin hankali, marin soja a bariki, wani matashi ya daddage ya kuma zabgawa wani ɗan sanda mari. Ku biyo mu don jin ko yana asibitin ƙashi ko kuma yana mutuwari. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kai tun da dai yau ce Laraba, wacce Bahaushe ke wa laƙabi da ta ba wa ranar samu. Ku dakace mu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka. Yau da za mu faro shirin ne da batun mutanen nan da tsohon sirginsu ke zargin sun aurar da ‘yarsa ta cikinsa ba tare da sahalewarsa ba. Hasali ma ya ce har takarda ya rubuta wa masallacin da za a ɗaura auren, amma ƙarshe suka sake zagayewa bai sani ba suka ɗaura wancan aure aka biya sadaki zawaitu iyaha. A baya dai mun kawo muku fashin baƙin malamai akan auren da aka ɗaura babu sanin mahaifin amarya. Yau ma ga mu da shehin malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wanda ya ce ai wannan aure ɓatacce ne kuma babu dalilin ɗaura wa yarinya aure ba tare da izinin mahaifinta ba, ko da kuwa mahaifin nata yana can jejin garaganda.
Wanda ya fi cancantan aurar da mace shine babanta, in kuma tana da ɗa wanda ta haifa ya kai munzalin cikan mutum, shi fi cancanta ya aurar da ita. Da haka a cikin jerin waliyai masu ɗaura aure babu dangin uwa ko ƙwaya ɗaya, in dai ba shi wanda yake da haƙƙin ba ne ya wakilta su. Idan dangin uwa suka aurar da mace ba tare da izinin waliyinta na ɓangaren wato uba ba, wannan aure babu shi a shari'a, da an je kotu ma alƙali zai rushe shi. Kuma sannan idan sun yi abin da ganganci ma alƙali yana iya musu ladabi bayan ya rushe auren.
Malam Aminu Ibrahim Daurawa kenan, babban malami mai yin wa'azi a Kano. Can kuwa daga yankin bypass a gundumar Kumbotso, al'ummar yankin ne ke roƙon gwamnan Kano da shugaban hukumar tsara birane ta jihar Kano da su tsoma baki kan wani yunƙuri na wasu mutane da ke fakewa da gwamnati suna neman cin iyakar al'umma. Idan za a iya tunawa, akwai wata kewayayyar unguwa a wannan yanki da ke kallon titin da ya yi wa Kano ƙawanya jikin rukunin gidajen Almakaf. Waɗannan gidaje gwamnatin tarayya ce ta samar da su, kuma bayan mutane sun mallaka sai kuma al'ummar yankin suka buƙaci kamfanin da ya taimaka ya samar musu da titi domin magance yawan bin wanwaye da ake yi a wannan titi. Har ma kuma kamfanin ya amince zai yi wannan aiki. Sai kuma gashi wasu 'yan shan kai sun zo da rigar gwamnati suna shirin tsaga wannan guri da za a yi wa al'umma titi domin yin fulotai. A saboda haka ne ma al'ummar yankin ke roƙon gwamnan Kano da ya taka waɗannan mutane birki, domin fa ana shirin cutar da al'umma. Al'ummar sun ce abin takaici ma har an zo an cike kwalabatin da aka fara haƙawa domin yin wancan titin. Masu sauraro, a tara a shirinmu na gaba don jin ci gaban wannan roƙo na waɗannan mutane da ke cewar an shiga rigar gwamnati za a yi musu fashi da biro. To a yanda al'ummar Kumbotso bypass ke roƙon gwamna da ya hana a yi musu ture kaza kwashe kwai, nan ma al'ummar cikin birnin Kano ne ke roƙon kwamishinan 'yan sanda da ya yi wa Allah ya duba ma'aiki ya mayar da hankali wajen daƙile ayyukan 'yan daba a cikin birnin Kano. Ko a jiya ma wasu magidanta sun koka bisa yadda suka ce 'yan dabar sun ma yi ƙarfin wuya domin sukan yo zuga su tare ababen hawa a hanya su ringa yi musu fashi. Malam Ali Lulu guda ne daga cikin waɗanda suka tsallake rijiya da baya, ya yi mana ƙarin haske akan farmakin da aka kai musu.
Ma da suka zo kaina na riga na ɗaga gilasai na, mu biyu ne a mota. Wallahi da suka daki gilas ɗin bai fashe ba, sai da suka sake sara shi da adda. Sannan gilas ɗin ya fashe, suka ɗauke min kuɗi a aljihu rigata kuma suka ce in ba su waya. Na ɗauko ƙaramar waya na bayar, ice ba ita yake so ba, babbar waya, na ce ba ni da ita. Har yana cewa da ni sai yanke ni, na ce Allah ya baka sa'a. To wannan dukan gilas ɗin da suka yi abokin tafiya ta, wallahi da ya fita a guje, ni dai ba mu sake haɗuwa da shi ba har yanzu. Saboda haka nake so a yi kira ga gwamnati da jami'an tsaro.
To shin ko rundunar 'yan sandan jihar Kano tana sane da wannan batu? Shin wane ƙoƙari ake dan ganin an fitar da jaki daga cikin dima? Za mu ji daga bakin rundunar, domin mun tuntuɓi kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna, wanda ya ce ya shiga lissafi, za kuma a duba a ga irin matakan da ake ɗauka. Na haka za mu ji nan gaba daga bakinsu. To yayin da muke dakon matakin da kwamishinan 'yan sanda zai ɗauka kan 'yan daba, can kuwa daga kotun shari'ar musulunci da ke Kwana Hudu, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, an aike da wani matashi zuwa gidan gyaran hali bayan da aka tuhume shi da laifin zabgawa wani DCO mari. Matashin mai suna Rabi Zakar Badawa ya yi wannan aika-aika ne lokacin da 'yan sanda ƙarƙashin wannan DCO suka kai su mame wata matattara da ake naɗa mandula, kuma aka tabke shi lokacin da yake ƙoƙarin arcewa. Sai dai a wannan lokaci ne ya fitar da hannu ya kuma galla wa DCO mari. Amma fa a lokacin da mai gabatar da ƙara Aliyu Abiri ne ya karanto masa ƙunshin tuhumar, ya amsa cewar haƙiƙa an kama shi a gun naɗa mandula. Sai dai ya ce ba ma mandula ba ce, zamalo ne, amma batun dalla mari ya ce kala masa akai. Yanzu haka dai mai shari'a ya aike da shi zuwa gidan gyaran hali. Haka kuma daga babbar kotun jiha da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako, ƙarƙashin mai shari'a Justice Aisha Mahmud, an zartar da hukuncin kisa ta hanyar ratayewa ga matashin nan da ya ɗauki adda ya daddatsa kishiyar mahaifiyarsa. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
A zaman kotun na yau, mai shari'a ta yi karatun baya, inda kotun ƙarshen jagorancin mai shari'a Aisha Mahmud ta samu matashin mai suna Sagiru Wada da laifin kisa ƙarƙashin sashi na 221. Kotu kuma ta gamsu da tumar da ake masa bayan samun cikakkun shaidu. Ta kuma yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Tun da fari da an gurfanar da Sagir Wada a gaban kotun bisa tumarsa da kashe kishiyar babarsa mai suna Hajiya Zainab Dan Azumi da wata adda kimanin shekaru 8 da suka gabata. A yan shari'ar, lauyan da ke kare wanda ake tuma, barista Rabi Abubakar, ya gabatar da kotu cewar wanda yake karewa ba shi da cikakken hankali, kotu kuma bata gamsu ba sakamakon shaidun da ta yi amfani da su. Bayan fitowa da kotun, mun zanta da lauyan gwamnati barista Tijjani Ibrahim, inda ya nuna jajircewarsu wurin ganin tabbatuwar hukuncin.
Kotu ta gamsu da cewar babu wani dalili da ya tabbata kan cewar yana da wannan motsi a kwakwalwarsa wanda shine ya haddasa kata wannan laifi. Ta kuma tabbatar da cewar waɗannan dalilai ba su gamsar da kotu ba, ta kuma yi hukuncin cewar lallai wannan laifi da ganganci aka aikata shi. Dalili kenan da ya sa kotu ta zartar da hukunci a kai.
Shi ma lauyan da ke kare Sagir Wada, barista Rabi Abubakar, ya yi ƙarin haske akan hukuncin, ya bayyana cewar za su duba yiwuwar ɗaukar ƙara.
Wannan shari'a ce da ta daɗe, amma yau kotu ta bibiye ta tun daga farko har ƙarshe, kuma ƙarshe kotu dai ta zartar da hukuncin kisa akan shi wanda muke tsayawa, bisa cewa bata gamsu da dalilan da muka gabatar mata ba na cewa shi wanda kotu ta zartarwa da hukunci na taɓin hankali. Saboda haka yanzu za mu je mu zauna mu ga ko wani abu ya kamata mu yi na gaba. Wannan shine abin da ya faru.
Alhaji Alman Dauri, dan uwan marigayiya Hajiya Zainab Dan Azumi ne, ya bayyana farin cikinsa da wannan hukuncin.
Da haka mun ji daɗin wannan abu, daman kuma mu tuntuni abin da muke son irin wannan rana kenan. Mun san kuma Allah da za ta zo. Yau shekara kusan 8 da yin wannan kisa, kuma yau gashi kotu ta riga ta yi hukunci.
To ai dama tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai doka. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Can kuwa daga ƙasar Pakistan wata kotu ce ta yi hukunci ga wani mai fyaɗe da ya auri matar da ya yi wa fyaɗen. Wakilinmu Yusuf Ali Abdallah zai warware mana zare da abawarsa.
A yanzu haka dai wata kotu da ke can ƙasar Pakistan ta yi wani zaman sulhu na musamman kuma mai ban mamaki, bayan da masu fashin baki da kuma 'yan gwagwarmaya da ma masu rajin kare haƙƙin mata da ƙananan yara suka yi amanna tare da yin marhaba da irin hukuncin da mai shari'ar wannan kotu ya yanke, biyo bayan sahalewa da wanda ake zargin yi wa wata kurma fyaɗe da ya aure ta. A ran Litinin da ta gabata ne lauyoyi a wannan kotu da ma sauran 'yan gwagwarmaya da ma sauran wakilai suka shaida wannan aure da aka ɗaura. Da fara dai ana zargin wani mutum mai suna Duwalet Khan mai shekaru 25 a duniya da yi wa wata kurma fyaɗe, lamarin da ya sanya bayan gabatar da binciken kotu aka yanke masa hukuncin ɗaura rai da rai. Amma da ƙarshe dangin wanda ya fyaɗen da kuma dangin ita waccan kurma sun sasanta, lamarin da ya sanya aka yi zama na gaggawa aka kuma ɗaura musu aure a ranar Litinin da ta gabata. A yanzu haka dai tuni kallo ya koma sama Domin ku an fara tunanin bullo da wata doka wacce za ta tilastawa duk mutumin da yi wa yarinya fyaɗe ya aure ta, da kuma hukunci mai tsanani wanda zai zama izina.
To an gaishe ka Yusuf. Kafin mu je ga wasikar mu ta kai muna kiran matashin nan da za a yi wa kafa asibitin kashi na Dala. Wani bawan Allah ya ji roƙonsa ya ma aiko masa da naira 100,000 domin share masa hawaye. Ubangiji ya masa sakayya da gidan aljanna, ya albarkaci zuri'arsa, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidansa. Har kuma ga takardar neman taimako ta wani yaro wanda ke fama da ciwon ƙoda har ta kai yanzu somin taɓi za a yi masa gwaje-gwaje, ana buƙatar naira 19,000 a asibitin koyarwa na Malami na Kano. Danginsa sun ce ba shi da hali, don haka suke roƙon bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsa. Fatan bayan Allah za ku taimaka. Sai kuma takardar neman taimako ta Malam Idris Abdulkadir, wanda shi ma mahukuntan asibitin lura da mafitsara ke buƙatar naira 48,000 domin yi masa aiki. Shi ma ya ce babu hali, na haka suke roƙon ku bayan Allah ya taimaka a ceto rayuwarsa, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Yanzu kam bari mu je ga Bara'atu Idris Garkuwa wacce za ta karanto mana wasiƙar mu ta kaicu.
Wasiƙar mu ta kaico a yau ta fito ne daga wata bazawara wacce ta nemi a sakaye sunanta, wacce take cewar yau shekara 4 kenan nake zawarci bayan da na yi aure har uku, amma na kasa samun wanda zai maye gurbin mijina na fari. Yana ƙaunata, amma mugun halin da nake nuna masa yasa ya rabu da ni. Kuma kwanaki 13 da rabuwar mu Allah ya masa rasuwa. Mun yi aure da mijina tun shekarar 2002, amma tun da ya aure ni yake hidima da ni, duk abin da nake so yana min, hatta 'yan uwansa ma sai wanda na ga dama zai taimakawa. Duk da kasancewar ni 'yar talakawa ce, amma na yi ta shimfiɗa mulkina a gidana. Duk sanda mijina ya bani umarni bana ɗauka, ga yawan yi masa tsawa da nuna masa bai isa komai ba. Babban abin da nake gadara da shi dai shine ganin cewar ina da kyau ga kuma ƙuruciya da kyan diri, ina kan ganiyata. Don haka nake ganin ko ma mijin nawa ya sake ni to abu ne mai sauƙi na sami wanda ya fi shi, sai na zaɓa na dirje. Ƙarshe dai na yi ta yi masa wulaƙanci har da zagin mahaifiyarsa. Wannan ne ma dalilin da yasa ya ce ya sake ni, sai bayan da ya sake ni na gane cewar ashe hangen dala ba shiga birni ba ne, domin bayan da na gama idda na shiga zawarci, amma abin takaici duk wanda ya zo wurina ba da niyyar aure yake zuwa ba. Haka dai na yi ta fama, yanzu haka sau uku ina yin aure, amma ban taɓa dacen kamar mijina na fari ba. Cikin mazan ma da na aura har da wanda ya min dukan tsiya. Yanzu haka na gane gaskiya kuma na yi da na sani, na yi nadamar wannan mugun hali nawa, gashi yanzu na rasa shi domin tuni ya rasu. Ina roƙon Allah ya haɗa ni da shi a aljanna. Na yi nadama.
To gani ga wani dai an ce ya ishi wani tsoron Allah. Duka duka kuma da wannan ne za mu ja labulan shirin. A madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah Aminu Abdu Baka Noma, sai Abdulrahman Hamisu na Madina, wannan da taimakon Abdulrahman Ado Baba da Muhammad Abba Abdullahi suka yi cincirindo wajen haɗa kai da haɗin baki domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango na gabatar nake muku sallama, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.